Waɗannan kalmomi guda biyu, samari, dan Allah dan Annabi. Kun ga lokacinmu mai wani irin hauka ne. Yanzu mutum ya gaya wa Annabi magana, mutum ya tauye darajar manzon Allah. Eh, annabin da Allah ya ɗauke shi daga nan ya kai shi sama. Wa ka taɓa ganin ya je sama? Sama fa ba za ta zo ba. Amma a dare ɗaya manzon Allah ya tsallake daga nan zuwa sammai bakwai. Aka je sama ta ɗaya. Daga nan fa zuwa sama ta ɗaya fa ba a san adadin shekarun da za a je. Yanzu akwai wani tauraro ina nan, a nan kusa fa da nan duniyar yake. Duniya ce ma guda aka hango ta kwanan nan. To masana ilimin sararin sama suka ce, aka ce to za ku iya zuwa duniyar? Suka ce eh, za a iya zuwa. To ya za a yi? To yadda za a yi, sai dai a ƙera jirgi wanda zai zama mai mugun gudu irin gudun haske. To shi haske a gudunsa yake? Ai shi an ƙirga an gane gudunsa. Yanzu da aka kawo wutar lantarki, ba gudun haske take yi ba? To ƙa'idar haske, duk sakan ɗaya zai ci kilomita 300,000. Kamar misali a sakan ɗaya ka je Legas sau 300,000. To ko sau ɗaya ma ka je? A sakan ɗaya ka je Legas sau 300,000 ka dawo. Zai yiwu? To shi haske idan zai yi gudu haka yake yi. In zai gudu har sakan ɗaya, duk sakan ɗaya sai haske sai ya ci kilomita 300,000. To sai 'yan ƙungiyar masana ilimin sararin sama suka ce idan za a je wannan duniyar da aka gano, to za a je wannan duniyar bayan shekara biliyan 60. A duk gudun kuma fa da za a yi kenan, duk sakan ɗaya kilomita 300,000. A minti ɗaya za a yi kilomita 300,000 sau 60. Za ta zuwu? Kaga ba za ta zuwu ba ko? To shugabanmu kuma da za shi sama kuma ya aka yi? Eh? Malam, kuma wannan tafiyar Ubangiji ya ce ba wai so yake manzo Allah ya kifta idansa kurin ya ganshi akan al'arshi ba. A'a, saboda an masa laifi a ɗaifa, an dinga jifa har kafarsa sai da ta yi jini. Allah ya ce a kai shi ya dinga ya je ran gadi kawai. Dama kasa ana yawon shaƙatawa ko buɗe ido. To shi ba wai ƙasashen Amerika da Ingila za shi ba. A Allah ya ce shigo cikin sama. Kuma idan ya tafi ba wai kurin ya buɗe idon sai gan shi a can ba, duk duniyoyin Ubangiji a kai shi ya gano abin mamaki. Haka Allah ce linuriyahu min ayatina ko, dan mu nuna masa, dan ya manta da wancan abu. To haka ya hau sama, ya tafi, ya tafi, ya tafi, ya tsallake, ya ce muna fara tafiya ya gama a sama ta ɗaya. Wannan sai annabi ne zai faɗi haka. Sama ta ɗaya, billahi lazi har a tashi kiyama ba za a ga sama ta ɗaya ba. Ai ba za a ganta ba. Yanzu an ce da kai ina ne sama, ya za ka yi? Da aka ga sai ka ce wai nan za ka yi ko? To yanzu masu zuwa duniyar wata sai ake ta mamaki idan suka je duniyar wata, in suna neman duniyar nan kuma sama suke hangawa haka. To ina suka yi kenan? Eh, wayan suna neman wannan duniyar, ai kaga da ka'ida ina za su hango? Ba haka za a leƙo ta ba? To ba haka ba ne, sama za a koma haka, sai a gano ita wannan duniyar tana can a sama. To ita sama ɗan adam bai sanya take ba, kuma ba za a ganta ba har yanzu. Yanzu.